Ina kuke magoya baya da kuma masoya, 'yan uwa da aminan arzikin jam'iyyar nan ta Nijar mai fafutuka akan tafarkin demokaradiyya da gurguzu, PNDS Tarayya? Shugaban riƙon ƙwarya na kwamitin zartarwa na jam'iyyar PNDS Tarayya, Alhaji Huma Gado, na gayyatar ku da ku halarci ayyukan babban zaman taron Congress na PNDS Tarayya karo na takwas da zai gudana a ranakun Asabar 24 da Lahadi 25 ga watan Disamban shekara 2022 a babban ɗakin zaman taro na 29 ga watan Yuli ko kuma Palais de 29 Juillet na birnin Yamai. Ku da kuka goyi bayan PNDS Tarayya a fafutukar da take yi na ganin an samu ci gaba da tabbatar da mulkin demokaradiyya a jamhuriyar Nijar. Ku da kuka kasance daga cikin sahun waɗanda sunayensu ke rubuce a cikin kyawawan shafukan tarihin siyasar jamhuriyar Nijar ta hanyar yin aiki don ganin an samu kamun liddayi na farko a demokaradiyyance a ƙasarmu. Ma'ana, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ya miƙa mulki ga wani zaɓaɓɓe. Ku da kuka yarda kuka amince da tsarin aikin Programme de Renaissance na ɗaya da na biyu na shugaba Isuhu Muhammadu. Ku waɗanda suka aminta da tsarin aikin Programme de Renaissance na uku kuma kuka goyi bayan shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Ku da ba ku da wani fata ko buri sai na son ganin zaman lafiya da kwanciyar hankali sun wanzu. Haɗin kan 'yan ƙasa da al'ummarta sun tabbata a duk faɗin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. To ku fito kwanku da kwarkwatarku cike da ƙwazo da himma a ranar 24 ga watan Disamban shekara ta 2022 da misalin ƙarfe 9 na safe a babban ɗakin zaman taro na 29 ga watan Yuli, Palais de 29 Juillet, domin halartar bikin buɗe taron Congress na takwas na PNDS Tarayya.
Mun shaida da kuna.